Direban Keke Napep wata sabuwar waƙa ce wadda ta fito da salo nata na musamman, salo wadda ba Sani Liyaliya bai saba yin shi ba ko a baya a cikin waƙoƙinsa. A wannan karo Ismail Saidu Hidima ya fito a matsayin direban keke napep wanda ya kasance a matsayin mai son mata. Amma kuma matan ba gashi yake so ba, shi dai ya kasance ne mutum ne mai safarar mata, ya ɗauke su ya kai su wajen 'yan siyasa a wannan waƙa da Sani Liyaliya ya tsara, wato ta direban keke napep wanda aka mata laƙabi da Mai Adaidaita. Wannan waƙa ta tsara sosai ba ɗan kaɗan ba daga cikin waƙoƙin Sani Liyaliya. Wannan waƙa ta kasance waƙa ce daban wadda aka ɗauke ta a cikin kamfanin 3SP wanda Abubakar Shehu ya ba da umarnin wannan waƙa. A cikin yanayin salon waƙan tafiya yake yi lungu-lungu, sako-sako, duk inda ya ga mace zai tsaida ita, zai ɗauke ta a cikin keke napep ɗin shi yana tafiya. Daga nan ne zai fara kwaɗaita mata yanayin yadda za ta samu kuɗi, kuɗaɗe kuma ba ɗan kaɗan ba, manya-manyan kuɗaɗe. Daga nan ne ita kuma sai ta ji a ranta cewa eh, tana buƙatar samun wannan kuɗaɗen. Har ma a cikin ma tafiyar nasa ne ya haɗu da wannan zankaɗeɗiyar kyakkyawan budurwa mai kwaɗayin son abin duniya. Bata damu da ko da lalata za a yi da ita ma ta samu kuɗaɗe, ita dai kawai a rayuwarta. Sani Liyaliya tabbas ya yi basira sosai wajen ganin yadda ya shirya wannan waƙa, wato Mai Adaidaita. Ba don komai ba sai ganin yadda masu tuƙin keke napep suke yi da 'yan mata, wadda a zahirin ma hakan wasu lokutan suna faruwa. Wasu direbobin keke napep ɗin mata kawai suka sa a gaba. Har ma take tambaye shi a cikin waƙar cewa ya karɓi kuɗin ta mana, ya ce a'a, shi ba zai ma karɓi kuɗi ba, amma zai nuna mata ma yadda za ta samu kuɗaɗe manya-manya. Inda a cikin suna cikin tafiya ne da daga ya canja hanya ya ce a'a, ai wannan hanyar da za mu bi ita ce hanya mai kyau. Ta yaya za ka canja hanya ga dai kuma hanyar da za ka kai ni gidanmu? Ismail Saidu Hidima sai yake mata nuni da cewa ai idan aka bi wannan hanyar zai iya haɗa ta da alhazawa manya-manya wanda za ta samu kuɗi maƙudan kuɗaɗe a wajensu. Har ma suna cikin tafiya take ce masa me yasa ba ka ɗaukan fasinja ana sai da kai? Sai yake ce masa ai fasinjojin ne ma ba sa biyan kuɗaɗe masu kyau. Shi dai burinsa kawai ya ga ya ɗauki tsala-tsalan 'yan mata yana tafiya da su a cikin keke napep ɗinsa. Kun ji fa mutumi, wato tsoho mai ɗaukan mata a cikin keke napep ɗin shi yana tafiya. Daga nan ne ya ɗauke ta ya kai ta gurin Alhaji, wato wanda zai ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba ta. Amma kuma shi fa burin Alhaji kun san ba zai ɗauki kuɗi ya ba wa mace haka kawai ba in ba wai ya yi lalata da ita ba. Wannan waƙa wato mai suna A Daidaita ta ɗauki dogon zango ba ɗan kaɗan ba, yadda mutane suke cincirindo wajen kallon wannan waƙa. Waƙar ta samu comment da yawa daga al'umma na faɗin duniya baki ɗaya tun kafin ma a sake bidiyon wannan waƙa. Tun lokacin audiyonta. Waƙar ta samu lambar yabo sosai ba ɗan kaɗan ba mai suna Ɗan Adaidaita. To jama'a, za mu ci gaba da kawo muku bayanai da yawa da kuma series fina-finanmu nan gaba. Da wanda ya san bai danna subscribe a cikin wannan channel ɗin ba ya taimaka ya danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode, sai mun kun ji mu a shiri na gaba.